Ya ba da ansa a kusa ko a nesa, ido ya je ya gansa, zuciya ta kyasa, duk da sharrukansa, kunnuwa su tasa, ba da an ankare ba, komai za ya ƙare, inda za a jure, wataran a daure, haƙuri a jure, tun da ƙwarama ce ko rigima ce, bata wuce laulayi ba.
Wai anguwan nan ma ga an rasa yaro ko? Ya ko sallama babu.
Baka buƙatar sallama ɗan Ali. Ko da yake ban yi mamakin ganin ka a ƙofar gidanmu ba. Duk da dai kai da Zainab kun samu saɓani daga baya? To, in Allah yadda, da yardan Allah sati mai zuwa tana ɗakin mijinta. Na san baka sani ba, da ka sani da baka zo neman sulhu ba.
Ke rayuwa, ya za a yi Zainab ta yi man haka? Ko ba komai, ai na shiga sahun waɗanda na yi soyayya da ita.
Sai dai ka yi haƙuri, ka nemi wata a gari, don na yi na yi ta sanar da kai ta ƙi.
Babu damuwa, idan ba za ki damu ba, ga wayannan da na ƙwace a hannun Zainab ki maida mata. Amma ina mai taya ki murna samun saurayi da kika yi wanda ya fi ni iskanci. Makashi, wanda hukuma take neman shi ruwa a jallo. Da ban san ki ba, ba zan gaya maki hakan ba. Ni na wuce, sai an jima.
Wannan wani irin magana ne yake gaya min haka? Bari in je in samu Zainab.
Komai da lokacinsa, duka allazi da nasa, baki ya ba da ansa.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ƙawata.
Ƙawa.
Lafiya na kanki a cikin damuwa?
Wallahi akwai matsala.
Matsala?
Dan Ali ne ya kira ni wai ya zaki yi aure baki sanar da shi ba. Wai baki kyauta mai ba wallahi. Shi ne ya kira ni wai yana so ya sanar da ni abin da ban sani ba. Kuma wai yana taya ni farin cikin fara soyayya da mutumin da ya fi shi matsala a rayuwa. Makashi wanda hukuma suke ta nema ido a rufe.
To ke yanzu menene abin yi game da hakan? Dan in biki yi hankali ba, za su kai ki su baro ki. Dukkan su ba masu gaskiya ba ne.
Ni yanzu ƙawata kaina ya ƙulle, shi yasa na zo gurinki don in samu mafita, ko kawai ma in yi watsi da su dukansu.
Yanzu kafin ki yi hakan, ya kamata ki je ki ji ta bakin shi mugun. Kila akwai wata maƙarƙashiya a tsakaninsu.
Kawai abin da zan yi kenan ƙawata.
Bari in je in kawo miki ɗan abin sha.
A dalilin abin da ya sa na kira ka ba komai ba ne ba, matana ne ta uzura mu akan nema mata mace 'yar aiki. Kuma ta umarci da nema mata daga ƙauye. Ban ma san ya zan yi ba, kaina duk ya riga ya kulle. Shi yasa na kira ka.
Ok, in dai wannan ne babu damuwa. Daman a cikin kwana biyun nan nake son in je ƙauye. A ƙauye kuma ina da ƙanne, amma in so samu ne mu tafi tare da kai idan babu damuwa.
To, ka ga yau saura kwana 3 ta dawo. Idan har ba za ka takura ba, me zai hana mu tafi gobe?
Babu takura Alhaji, ai dama ina son in ci.
To shikenan ba damuwa, ka shirya sai mu tafi gobe.
To ba damuwa Alhaji, Allah ya kai mu.
Awa.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Ah, kai mugu mugu.
Alhajin Allah.
Mugu mugu.
Alhajin Allah.
A'a. Hai. Ka san me?
Alhaji, sai ka faɗi.
Ai wallahi tallahi shawarar da ka bani ta samu shiga. Ta mugun samun karbuwa.
Haba Alhaji.
Wallahi tallahi.
Kai. Na ji daɗi wallahi Allah da gawa.
Ai ni na yi mamakin yadda na je na ya karɓi magana irin abubuwan nan.
Ba na gaya ma ba Alhaji, hakan kawai za a yi. To yanzu ya batun ɗauko kanwar
Ai yanzu magana da nake gaya ma, shi da kansa ya ce min yana da ƙanne mata. Kuma ya aminta da gobe mu tafi ƙauye. Wai dama yana da tafiya ƙauye. Ya aminta yanzu gobe Allah ya kai mu za mu tafi ƙauye.
Ka san na gaya maganganun da na gaya maka, ka san na riga na san sirrinsa ciki da waje.
Gaskiya ne, ai na ga alama.
Yana da 'yan mata na gaya maka ƙanni kusan guda uku kyawawa.
Magana ta ƙare. Mugu mugu.
Alhaji, ai idan ya san wata wallahi bai san wata ba.
Gaskiya ne.
Kaga yanzu dole ma dolen sa ko yana so ko baya so ya maka abin da ma kake so nake gaya ma.
Wannan haka yake.
Wallahi.
Ai barkaji, akwai wasu kuɗi da na shirya ma na musamman saboda albishir kan wannan magana, wannan abin da kai.
Waji! Ka huta Alhaji.
Wallahi.
Shi yasa nake jin daɗi wallahi, na gode Alhaji.
Mugu mugu.
Ka huta Alhaji.
Mugu mugu.
Ka huta Alhaji. Yanzu Alhaji abin da za a yi ko zan zo in ware ba. Ka san akwai wata iya wuya a ɗakin da tana jira.
Wai kai mugu, wai yaushe za ka yi da
To Alhaji kawai iya wuya, ka san dai harkar nan ba za a bari ba.
Gaskiya da to yayi daidai.
Shikenan.
Mugu mugu.
Ka huta Alhaji. Ka huta Alhaji.
Yanzu za ka je kenan.
Zan shige kawai.
To yayi daidai, ka ji daɗin ka.
Ka huta Alhaji.
Mugu mugu. Ai mugu baya ji.
Komai da lokacinsa, duka allazi da nasa, baki ya ba da ansa, a kusa ko a nesa.
Wai shi wancan wani tsautsayi ne ya kai shi ya ce zai ja da mu mugu?
Ina ga ƙarar kwana ne ke kiransa. Wallahi.
Wallahi dama ni na ɗan daɗe ban ɗan sha jini ba.
Kai in ban da ila, kai ɗan Ali ina kai ina gaba da ni, ni mugu a garin nan. To lallai ina so in tabbatar maka da cewa ina ga ƙarar kwananka take kiranka.
Mugu, ka san meye ne? Mu ara rana kawai mu je mu farma gayan nan kawai, ka gane?
Haba fefe, akan wannan ƙaramin alhakin ne shine sai an mai wata zuga. Ai kawai ka banni da shi, ni zan kaddaman masa.
Hakan kawai za a yi. Wallahi kawai hakan za a yi mugu.
Ledan madara na ma ba ta fi
Ka dai bari kawai mu dai je zuwa in dai garin ba nisa.
A nama.
A Fefe.
Ya ne?
Ya ne, lafiya?
Ya mu mana dan zauna.
Ya haka yi ne?
Normal Allah. To kai fa na gano akwai wata matsala fa.
Wani irin matsala kenan?
Yarinyar nan da kake neman haɗa alaƙa da ita, 'yar wajen Malam Tukur ne fa.
Na sani, sai nema na tsakanina da Hajara bai shafi matsalar da muke da ita da Malam Tukur ba. Don haka ni babu ruwana.
Amma kai ba ka ganin in ya gano hakan akwai damuwa?
Babu wata matsala. Kai ka san ba auren ta zan yi ba. Kawai neman sa'a nake yi. Da zarar na samu sa'a aka wuce gun shi kenan.
Yarinyar nan fa makaranta take, kai kana ganin za ka iya samun abin da kake nema a wajenta?
Haba, ita ɗin banza, sati biyu na bata, na rantse da Allah sai ka ganta. Sai na gama da ita wallahi.
Ai ya dai namiji ba.
Allah wallahi sati 2 wallahi, kuma duk ranar da na kawo ta wallahi sai na kira ka ganta.
Allah.
Kai babana wallahi duk abin da na fesin sai na same shi.
To shikenan kunama. Bari mu gani a gwada mu ga.
To shikenan, duk ranar da na kawo ta wajen, duk ranar da na kawo ta wajena, duk inda kake wallahi sai na nemo ka ka zo ka ganta.
Allah na.
Allah fe.
Ya dai.
Wallahi Babana ai mun je muka shiga wallahi sai mun ɗauka.
na sani ai. To shikenan kunama, dama abin da ya kawo ni kenan.
To shikenan.
Bari leka sai ina da wani.
Ba wani abu, ni ma zan kai shiga cikin nan kawai dan fito yanzu nan. Kar ka damu, ina nan zuwa.
Ok, to shikenan, sai zuwa anjima in mun yi waya. To sai anjima.
Dama can ina son gargaɗe ki. Kar ki kuskura baban ke ga wayan nan a hannunki. Ko kuma ya san cewa an saya miki waya. In gaya miki.
A Umma, in Allah ya yarda ba zan bari ma ya sani ba.
Yawwa, yawwa. Ko da bisa kuskure idan baban ke ga wayan nan, ki ce kawunki ne ya saya miki kawai.
To Umma, kai, har kin tuna min da kawuna.
To ya hankali.
Kwana biyu ko gidan nan baya zuwa, yana nan kuwa?
Yana nan. Ba ki da number?
Shine baya zuwa yana ganin mu. Wallahi ba ni da namban shi, kin san kwanaki da aka sace min waya? Na je na yi welcome back ɗin layi na, shi yasa na yi losing ɗin namban shi.
Okay. Je ɗaki ki ɗau number sa cikin wayata.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina wuni?
Lafiya Rabiya, akan ya kike?
Lafiya ƙalau.
Amma Rabi, lafiya kawai na kin mun kiran gaggawa haka, kuma ban gashi ban saba ganin ki ƙofar gida ba haka kina kira na. Lafiya kuwa?
Lafiya ce ta kawo haka. Mugu, wai da ka san wanda ake kira Ɗan Ali?
Eh, ina jin sunansa sama sama. Sana'ar me yake yi?
Sana'ar okada yake.
Wata rayuwa mai sa kai a ƙangin damuwa. Duk mutum mai tawakkali ba zai sangarce ba.
Ya zuciya na baki gona kin zaman rabin jiki, sai da ke zan rayu in ba ke ba same ni ba.
Taka ce nisa a ranka ka daina yin wani fargaba. Adana mini so da ƙauna kar ka bar ni zuwa gaba.
Ni wata ke zara ko ta ina muna nan ni da ke, zuciya na baki kan rake har ta ƙwarai riƙe. Toshe kunnayenki kar wasu su saka ma mafarki, ni guri na banga wata da za ta kama kafar ki ba.
Ya kama hannuna kan so ka sani sahun gaba. Ka yi min rana kan so ba za na guje ka ba. A cikin raina ni yau da ban sata ba. A dare rana kai ne a rai ya bar fargaba.
Zuciya na baki gona kin zaman rabin jiki.
Adana mini so da ƙauna kar ka bar ni zuwa gaba.
Zantukan bakin ki sun sanya ni yanzu ina suma. Gona ba ta makar ki fannin so kawai na sallama. Zuciya na sake tuntuni na yi miki gurin zama. Dukkanin mai ƙinki kowa ya ba zai yi na so shi ba.
Taka ce nisa a ranka ka daina yin wani fargaba. Ja mu je na mallaka maka ruhina, abin
Raina idan da ke ba zan iya kula wata ba.
A sashin ƙauna ba kai ban sa ran za na rayu ba.
Na shaida cewa yan rana ƙarawa zuci martaba.
Cikar burina miyo aure mu zauna mu cika raba.
Tausaya.
Tausaya.
Tausaya ki ji abin da zan faɗa, da ƙauna ba ta bar wahala da mai so ba.
Tausaya ka ji abin da zan faɗa, tunda ƙauna ba ta bar wahal da mai so ba.
Yakin na mini tarko a zuciya, ba ni ɓoyewa dole ne bayani. Kin zamo mini hasken idaniya, babu ke ba nisa ba ki ji ni. Zamani mai shi ya kuma laya, ni da ke ba wani mai shiga tsakani. Tabbata da faɗin cikin ta duniya, ban ga ya mace da za ta kai ki kyawo ba.
So da ƙauna zan yi wa tsokaci, sahibi maso buɗe kunnuwa. Tabbata komai na da lokaci, haƙuri mai bashi faɗuwa. Duk wuya na warabo shi zana ce, ka zamo mini hasken idanuwa. Karka yada ni ka ƙara riƙe alƙawar, kai na sa rai na san ba za ni canja ba.
Ya zo taho miƙo hannuwanki in riƙe, daga yabo da zan yi kan so to da ke nake. Zan fake a fadar ki ko ruwa ake, daga dare na san so yana da fifike. Wahala ba ta saka na barki na da ke, baba a zan iya binki ko ina kike. Ni da ke wasu suna faɗin kama muke, kin yi min na halarci ba zan yi butulci ba.
Damuna ki sawa gini ruma, jamuje yau na baka ragama. Ko ina kai ne za na karrama, makiya tilas ne su sallama. Sahibi na ka zam kamar kudan zuma, in na zamto matar ka an yi an gama. Dole ne na ɗamara na ƙara azama, wanda bai so ba za ya gane sirrin ba.
Tausaya ki ji abin da zan faɗa, tunda ƙauna ba ta bar wahala da mai so